Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu karanta Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko za mu fara da karanta muku muhimman kanin labaran inda suke tafi kamar haka. Sojoji za su fara kera makaman yaƙi a Najeriya a cikin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka kuma APC ta kafa kwamitin sasanta 'ya'yanta. Dole PDP ta miƙa shugabancin ƙasa na shekarar 2023 ga yankin kudu maso gabas, inji Ifezo. A ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dole ne duniya ta taimaka wa Afghanistan. A ɓangaren labarin wasanni muna ɗauke da rahoton da ke cewa Jamus ta kai gasar kofin duniya bayan doke arewacin Macedonia. To kuma kanin labaran namu kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya umarci ma'aikatar tsaro da ta fara ƙera makaman yaƙin da sojojin Najeriya ke buƙata. Buhari ya bayyana hakan ne ranar Litinin Abuja yayin bikin buɗe wani taro na kwanaki 2 kan gwajin ƙwazon ministoci don duba nasarorin ko koma bayan da aka samu a muhimman ɓangarori guda tara da gwamnati ta fi mayar da hankali a kai. A cewar shugaban ƙasar namu Muhammadu Buhari, kafa sashen kera makaman na sojoji zai taimaka wajen magance wan dogaran da ƙasar ke yi da ƙasashen waje ta ɓangaren makamai da sauran kayan aikin sojoji. Ya kuma ce ya amince da warin naira biliyan 13 da miliyan 300 domin fara aiwatar da ayyukan 'yan sanda na yankuna a duk faɗin Najeriya a matsayin matakin bunƙasa tsaro. Rahotanni sun ce akalla mutane 15 suka tsere daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su a jihar Borno bayan sun kwashe kwanaki 6 suna gudu a daji. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ce an kama waɗannan mutane ne a hare-hare daban-daban da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Takulashi da yake yankin Chibok a jihar Borno da kuma Kufre da ke jihar Adamawa. Kwamishiniyar kula da harkokin mata a jihar Borno Zuwaira Gambo ta yaba wa jajircewar mutanen da suka hada da mata 6 da yara 9. Kwamishiniyar matan Zuwaira Gambo ta kara da cewa cikin mutanen da suka tsere daga hannun masu garkuwa har da wata mata mai cikin watanni 8 da ta yi tafiyar kwanaki 6 a ƙasa daga dajin Buniyadi da ke gab da jihar Yobe zuwa Dambuwa na jihar Borno, tafiyar da ke da nisan kilomita 90 kuma a ƙasa. Bayanai sun ce uku daga cikin matan da yaransu 6 'yan bindigar sun yi garkuwa da su ne yayin wani sumame a Takulashi cikin watan Oktoban bara. Yanzu haka 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna sun buƙaci a riƙa basu dafaffen abinci a matsayin kuɗin fansa kafin sakin mutanen da suka yi garkuwa da su. Rahotanni sun ce 'yan bindigar sun janye daga ƙaddamar da hare-hare kan garuruwan jihar tun bayan da gwamnati ta haramta cin kasuwannin mako-mako a wani ɓangare na ɗaukar matakin magance matsalar tsaro. Ɗaya daga cikin shugabannin matasan ƙauyen Birnin Gwari, Babangida Yaro, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa tun lokacin da gwamnati ta haramta cin kasuwannin, 'yan bindigar ke neman a riƙa basu dafaffen abinci a duk lokacin da suka sace mutum. Yaro ya ƙara da cewa matakin hana sayar da man fetur a yankin shi ma ya taimaka wajen takaita zirga-zirga. Yaro ya ƙara da cewa yayin da suka tare a daji suna ƙwace dafaffen abinci hatta daga hannun masu sayar da abinci, kana kuma a duk lokacin da 'yan bindiga su sace mutum 2 zuwa 3 a gona suna barin mutum guda domin karɓo musu abinci da hannun iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su a matsayin fansa, la'akari da cewa babu hanyar sadarwar wayoyin hannu da aka katse. Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC Mai Mala Buni ya bayyana cewa jam'iyyar ta ƙaddamar da kwamitin sulhu na ƙasa domin sasanta mambobinta da suka fusata sakamakon zaɓukan da aka gudanar a ƙasar. Shugaban kwamitin riƙon ya ƙaddamar da kwamitin mutum 9 a ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar jihar Nasarawa ta Yamma Abdullahi Adamu, a lokacin da yake bayanin matakan da kwamitin zai ɗauka wajen yin sulhu musamman mu haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar. Shugaban kwamitin Sanata Abdullahi Adamu ya bayyana cewa suna da ƙwarin gwiwar rikicin cikin gida da jam'iyyar ke fuskanta a halin yanzu ba zai sa ta samu koma baya ba a zaɓuka na gaba. Sauran mambobin kwamitin su ne tsoffin gwamnoni guda uku da George Akume na jihar Benue da Sullivan Chime na jihar Enugu da Ali Sa'ad Birnin Kudu na Jigawa da tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara, sai sakataren kwamitin Moses Adeyemo.
Gwamnan jihar Abia Okezie Ikpeazu a ranar Litinin ya ce yana da muhimmanci ga jam'iyyar PDP ta miƙa tikiti na takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa zuwa yankin kudu maso gabashin ƙasar. PM News ta rawaito cewa gwamnan, yayin da yake zanta da manema labarai a fadar gwamnatin jihar Abia, ya ce kudu maso gabas bata samar da shugaban ƙasa ba a Najeriya. Ya ce ya kamata a miƙa kudu maso gabas tikitin takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 ba tare da ɓata lokaci ba, saboda an daɗe ana mayar da yankin saniyar ware. A cewar gwamnan, ya kamata a baiwa yankin tikitin takarar shugaban ƙasa na PDP a shekarar 2023 a cikin gaskiya da adalci, a cewar jaridar Daily Post. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kori Injiniya Mu'az Magaji ɗan Sarauniya daga mukamin shugabancin kwamitin jihar Kano da ke kula da aikin shimfiɗa bututun iskar gas na AKK. Wannan dai shine karo na biyu da gwamnan yake korarsa daga aiki cikin shekara 2. Ko a shekarar 2020 dai Ganduje ya sauke shi daga mukamin kwamishinan ayyuka na jihar bayan da ya yi wani rubutu a shafinsa na Facebook da ke alakanta cewa yana murna da mutuwar Abba Kyari, tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya mutu ta sanadiyar cutar COVID-19. A cewa wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba ya fitar a daren Litinin, an dakatar da shi a wannan karan ne saboda rashin taɓuka wani abun ku zo ku gani da kuma wuce gona da iri. An dai naɗa shi ne ya shugabanci kwamitin a watan Afrilun shekarar 2020 don ya tabbatar da nasarar aiki na shimfiɗa bututun daga Ajaokuta zuwa Kano wanda gwamnatin tarayya ke kan yi. To kuma idan muka gangara ga ɓangaren labaranmu na ƙetare, Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce dole ne duniya ta ɗauki mataki don kaucewa gurgujewar Afghanistan ta hanyar shigar da kuɗi kai tsaye cikin tattalin arzikinta. Wakilin BBC ya ce tun lokacin da Taliban ta karɓi mulki ne aka dakatar da ita daga amfani da kuɗaɗen Afghanistan da ke jibge a waje da ma hana ta damar samun tallafin daga ƙasashen duniya. To sai dai Mr. Guterres ya ce za a iya inganta lamarin ba tare da yin katsalandan kan ƙa'idoji da sanya kuɗaɗen a hannun Taliban ba. Batun yadda za a shawo kan matsalolin ƙasar ne zai zama babbar ajandan taron ƙasashen G20 yayin da shugabanninsu za su tattauna ranar Talata. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, Jamus ta zama ƙasa ta farko da ta samu gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a Qatar a shekarar 2022 bayan da ta doke arewacin Macedonia. Kai Havertz ne ya fara cin ƙwallo minti 5 da koma zagaye na biyu bayan da ya samu ta maula daga Thomas Muller. Daga nan ne ɗan wasan Chelsea Timo Werner ya ci na biyu ya kuma ƙara na uku a wasan kuma biyu da ya zira a raga a karawar. Tawagar Jamus ta ci ƙwallo na huɗu ne ta hannun matashin ɗan wasan Jamal Musiala saura minti 7 a tashi daga gumurzun. Jamus ta samu wannan mataki duk da saura wasa biyu ya rage mata da za ta fafata da Liechtenstein da kuma Armenia da za ta fafata a watan gobe. Tawagar Jamus ga ƙarshen koci Hansi Flick mai kofin duniya huɗu jimilla ta kai ga gasar kofin duniya karo na 20 a tarihi. Brazil ce kaɗai a gabanta wadda ta halarci wasanni sau 21. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwara kuma musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labarin namu na a yau. Ni kuma da na karanto Nasiba Adam Idris nake cewa ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter da kuma Instagram dukkan sashen TV. Ku kuma ci gaba da kasancewa da tashar TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.